'Yan uwa, kaɗan daga cikin abubuwan da suke sa mata suna kashe mazajensu shine namiji ya kawo matar banza a cikin gidansa, ko kuma ya zo yana yin abubuwan da ba su dace ba gaban matarsa, alhali ya san da cewar matarsa tana ƙaunarsa, kuma alhalin shi ba zai iya kiyaye haƙoƙanta ba. Ina kira gare mu ‘yan uwana maza, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye duk abubuwan da za su sa matanmu su yi tir da abubuwan da muka yi musu har su ɗauki mummunan mataki a kanmu. Lalle kishi a cikin zukata na mata, Allah subhanahu wata'ala shi ne ya yi shi, kuma babu wanda ya isa ya kankare wannan abu, domin kishi tamkar rayuwa ne ga mata. Idan babu kishi, to ina ganin mata ba za su iya rayuwa, domin dukkanin halitta tana da kishi, amma ta mata ta daban ce. Saboda haka da mu da mata mu ji tsoron Allah. Yanzu ka duba irin wannan al'amari, kaɗan daga cikin wannan bidiyo, ku duba abin da ke faruwa. Shiri ne fa, amma suna nuna muku abin da bai dace ba. Dangane haka sai ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, gabaki ɗayan mu taru mu gyara, domin a gudu tare a tsira tare. Mata uwayen kishi ne, mu kuma muna da buƙata a kan mata. Saboda haka dukkaninmu sai mu san buƙatun kowa, mu yi haƙuri da junanmu, domin Allah ne ya fawwala mana wa'annan abubuwa a rayukanmu. Dukkaninmu idan muka kiyaye haƙoƙan junanmu, to tabbas za mu gudu tare kuma mu tsira tare.